Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙanwar matata. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gigicewa ta tana kallon shugabansu, muryarta tana rawa da jikinta ta ce, "Iyayena." Da hannu Safira ta nuna ta, take bakinta ya rufe gam, tana so ta yi magana ba hali. Hatta su Habiba sai da suka tsorata da furucin Zafirat, su kansu a gigicen suke. Jikinsu sai rawa yake yi. Takowa ta yi da baya ta dawo gabansu, ta bi su duka da kallo. Da ta fahimci sauran ma da magana a bakinsu, sai ta bi su duka da yatsarta tana nuna su tana zaro idanu kamar za su zazzago. Kirif su ma duka bakinsu ya rufe, ta yi wata mahaukaciyar dariya ta ce, "Ba a jayayya da Safirat, hakan tamkar ba da rayuwa ce. Idan ɗayanku ya yi yunƙurin saɓa wa umarnina sai dai a yi babu shi, don zan shayar da zamburƙum jininsa. Ku zuba uwa ko uba, idan har na sake maimaitawa to tabbas zan zaɓa da kaina. Ku zaɓa uwa ko uba, idan har na sake maimaitawa to tabbas ni zan zaɓa da kaina." Sake nuna su ta yi da yatsa, yadda suka yi ya nuna rufe musu bakin da ta yi ta warware. Sai dai cikinsu babu wanda ya amsa tambayar ta sai hawaye tare da tunanin masifar da suka tsinci kansu a ciki. A rikice Jamsi ta zube a ƙasa ta ɗaga hannu na roƙo, don ita kam ba za ta iya ba da iyayenta ba ko kaɗan. Tsawa Safirat ta buga mata wanda ya amsa a jejin gaba ɗaya, tamkar dutse haka Jamsi ta zama. Ko motsi babu balle ta taso ta iya magana. Kamar irin gumakan nan da ake yi. Dariya ta sake fashewa da shi tana juyi a gurin, hantar cikin kowa ya kaɗa. Don sun fahimci hatsabibancinta na kusa kenan. Dukkansu ta saita da hannunta ta fara fesa musu wani baƙin hayaƙi a idanunsu. Haka ta ɗago Jamsi. Haka ta ɗago Jamsi a sandaren ta tsayar da ita ta mata wannan feshin hayaƙin a cikin idanunta. Tana kammala fesa musu ta buga musu tsawa, gaba ɗayansu suka tafi ƙasa har Jamsi. Da ma waɗanda suka zo tare da su a wasu jihohin daban. Suka saka gwiwoyinsu tare da sunkuyar da kai, ta fara magana cikin ba da umarni. "Na muku zaɓi da kaina. Ko a cikin iyaye jini mafi daraja a gurin ɗa uwa ce. Don haka kowacce za ta sallamar wa babban dodona jinin mahaifiya." A tare suka ce, "Mun ji, mun biya shugabarmu." Nan kuwa ta sake kecewa da dariya. Tana kallon cikin jikin Hafsat tana wani irin abu da idanunta. A tsaitsaye suke a kanta yayin da take ta ihu, tun cikin dare take murƙususun ciwon ciki. Alhaji Adamu da Umma har ma da Mama da babban yayansu da ya dawo hutu gida da Adamu suka kai ta asibiti, amma abinka da wulaƙanci. Wasu asibitocin Najeriya babu nurse ɗin da ta zo ta ba ta kulawa balle likita. Kowacce tana zuwa ta ɗan tsaya za ta kauce ta ce likita baya nan, a daƙile ta koma ta kwanta abinta. Su Umman ne suke ta fama da ita har wayewar gari da asuba, a nan ne ma wata nurse ta ɗan zo ta kula da ita. Ta ce ɓarin cikin za ta yi don sun ce mata cikin bai fi wata 6 ba. Hankalinsu kuwa duk ya tashi, sai addu'a suke tofa mata amma ba ci gaba a lamarin, sai addu'a kawai. Ganin haka Alhaji Adamu ya ce idan gari ya gama wayewa ba ta fitar da abin cikin ba, za su canza asibiti kawai don jini har ya fara malalowa. Subhanallah. Su ko Ada da Salman bayan dawowarsa daga masallaci ma sha'aninsu suka koma. Yo to ina suka san ana yi, wai kunu a maƙwabta. Yadda yarinyar take nuna masa ba ta da wani zaɓi a gidan bayan nashi shi yake ƙara ɗumama zuciyarsa da ƙaunarta da ya daɗe kwance a ransa. Bai farga da wannan zazzafar ƙaunar ba sai da aka ambace ta a matsayin matar da za a ba shi. Tun daga ranar ya gane ƙauna ce a tsakanin zuciyar shi da Ada. Ya san hakan ya samo asali ne daga yadda Hafsat take sake shi a hannun Ada a kowace zuwa da za ta yi gidan. Sannan kuma Adar ta tarairaye shi fiye da yadda Hafsat take yi. Ya san tun daga nan Ada ta fara masa ajiya a zuciyarsa, wanda ya yi tasiri a yanzu mai matuƙar gaske.
Don a iya kwanakin auren shi da Ada, ta mantar da shi duk wani azabar da ya sha a hannun Hafsat. Ko tuno ta ma ba ya yi don babu ɗigon ƙaunarta a zuciyarsa. Shiryawa ta cikin doguwar riga brown, ta ɗaura baƙin ɗankwali, da sauri ta fesa turare. So take ta je ta ɗaura masa breakfast don ta san ya makara da fita shago. Salman da yake kwance a kan gado yana kallon yadda take shiryawa cikin gaggawa, cikin shauƙin so ya ce, "Baby, gaggawar me kike yi haka ne?" Kallonsa ta ta ɗan canza fuska kaɗan ta ce, "Breakfast nake son haɗa maka. Ka san ka yi latti ko?" Ta bi shi da kallon da ya tsirga masa har babban yatsansa. Ya yi murmushi ya lumshe idanu ya ce, "Zo nan my wife." Bakin gadon ta zo ta zauna tana kallon fuskarsa ta ce, "Na zo ya Salman." Na ganki matar ya Salman. Ya haɗa maganar da janyo ta jikinsa ta kwanta abinta ta ce, "Yayana, yaya ne?" Babu. Amma ba ki gaji ba 'yar aljanna? Ki huta kawai, ni ba na ma jin yunwa. Idan na je shago zan sha fura da rana ko in sai ɗan wake. What? Ta ce tare da tasowa daga jikinsa tana bin shi da shagwaɓaɓɓen kallon da ta ci gaba da cewa, idan ka je can kana cin abinci sai ka ce matarka tana ina? Ta gaji tana bacci, ya ce yana murmushi. Ta masa hararar wasa ta ce, to ni dai ban ce maka haka ba, ni daga yau ma na hana cin abincin rana a shago. Ka dinga turo Adam. Hararar da ya mata ya sa ta rufe bakinta don ta fahimci za ta ɓaro rigima. Ya ce, saboda ni mahaukaci ne zan aiko Adam gidan nan? Ta maraice ta ce, a'a, ka yi haƙuri, suɓutar baki ne amma na tuba. Ta haɗa hannayenta tana masa kallon da ta lura yana so, don ita ma ta bi training ɗin Finat da Mairan ji Fawaz. Yanzu haka littafin da take karantawa kenan a wayarta. Ƙure juna suka yi da idanu, can ya yi murmushi ya ce cikin murya mai daɗin gaske, "You are my life, Rabi'atu. Da gaske ban taɓa jin irin soyayyarki ba." Wayarta ce ta fara ringing, suka kalli wayar, my father suka gani, da sauri ta janye hannunta daga nashi. Ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta ta yi sallama. Daga can baban ya amsa, bai jira gaisuwarta da ta fara ba ya ce ta ba wa Salman wayar. Dan ya yi ta neman shi bai shiga ba, ta ce masa wayarsa tana kashe ne. Kafin ta miƙa masa wayar, a ladabce Salman ya gaishe da baban. Ina so ka zo asibitin Dakta. Dakta na kowa ka same ni. Zaune ya tashi ya sauke ƙafafunsa ƙasa ya ce, lafiya baba? Dan har faɗuwar gaba ya ji, i to alhamdulillah ala kulli halin. Nan ya kwashe komai ya faɗa masa tare da tabbatar masa cikin ya fita. Ɗa namiji ne don an masa halittar da za ta bambance hakan. Salati ya yi hankalinsa a tashe ya ce, to baba, yanzun zan zo insha Allah. To shi kenan, Allah ya kawo ka lafiya. Amin ya ce sannan suka kashe wayoyin, ya kalli Ada wacce duk ta ba da hankalinta gare shi. Tashin hankalin da ta gani a idanunsa ya sa ta matso jikinsa ta ce, lafiya? Ƙulle idanunsa ya ce, Hafsat ta haifi gawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada ta ce hankalinta a matuƙar tashe sai kuma ta fashe da kuka. Ya yi saurin cewa, no wife, tashi mu tafi, kar ki yi kuka please, mu je, tashi. Ya miƙe tsaye ya ɗaga ta ya rungumo waist ɗinta yana rarrashinta suka wuce wajen kayan shi. Ya cire wasu jamfa da wando ya saka cikin gaggawa sannan ya ɗauko mata hijab ya miƙa mata. Ta saka suka fice, ya ɗauki key ɗin mashin a falo suka tafi. Tamkar ba ita ce ta yi ɓarin ba, tana zaune a kan gado suka shigo. Ada tana sharar ƙwalla. Sallamar Salman da ta je sa ta kalli ƙofa, suna haɗa idanu ta wurga musu wani mugun kallo ta ɗauke kai. Ada ba ta damu da yanayin kallon da ta musu ba, ta je gefenta ta zauna cikin tausayawa ta ce, Anty sannu, ya jikinki? Tamkar da dutse take yi ta share ta. Hannunta ta ɗaura a kan kafaɗarta za ta sake magana ta hankaɗe ta cikin bala'i za ta kifa mata mari. Salman ya riƙe hannunta gam tare da janye matar shi zuwa jikin shi. Ya rungume ta yana murmushi tare da kallon Hafsat ya ce, Anty Hafsat, ya jikin? Idanunta ta kafe shi da shi cikin fushi ta ce, jaki, dabba, ɗan akuya. Ka kwana da ya da ƙanwa dukkansu kuma har ka yi farin ciki saboda kai ɗan maman jaka ne. Murmushi yake yi abinsa ya mayar da Ada da take shirin barin jikinsa ya ce, to ya kika ga farin ciki? To ya kika ga farin cikin kansila idan ya zama promoted to shugaban ƙasa? Ai kin ga farin cikinsa ba zai taɓa gogayya da wani rashin jin daɗi ba, domin fa Ya san da cewa bana ta fi bara. To ya jikin? Ina miki fatan samun sauƙi cikin gaggawa. Wallahi ban ji daɗin rasa cikin nan ba. Na so a ce ya tako duniya don wata rana a dinga cewa ga ɗan 'ya, ga ɗan 'ya kuma ga ɗan ƙanwa daga uba ɗaya. Amma na rungumi ƙaddara. Haka Ubangiji ya hukunta min. Allah ya sa wanda ya samu yanzu shi ne mafi alheri. Ya Salman, Ada ta so yin magana bayan ta bincike jikinta daga nashi. Ya yi saurin ɗaura yatsarsa a kan lips ɗinta yana cewa kar ki kuskura ki faɗi ko da kalma ɗaya ne idan har na isa da ke. Shiru Ada ta yi tana kallon sa idanunta tab da hawaye, kansa ya ɗauke. Ya kalli Hafsat yana murmushi ya ce to yaya? Kina da wata matsalar ne? Dan za mu wuce gida, jahili wawa kawai. Ta sake cewa cikin fushi yanzun kam dariya ya kaɗan ya ce na gode anty. Ki yafe min idan wani laifin na miki, Allah ya baki lafiya. Ya kalli Ada ya mata murmushi ya ce my heart mu je ko? Ki yi haƙuri. Kallon Hafsat ta yi cikin mutuwar jiki ta ce anty za mu tafi, Allah ya baki lafiya. Zan sake zuwa duba ki kin ji? Kada ki kuskura ki sake kirana da antinki, babu ni babu ke domin idan na samu dama. Babansu ne ya shigo sai ta sauya fuska ta ce zan yi farin ciki da zuwanki sister, na gode. Salman ya kamata ka zo ku wuce haka nan lokaci na tafiya. Za ka kira iyayenka su ga ɗan kafin a binne shi ko? Cikin ladabi Salman ya ce i na kira babana ma da danginsa yanzun za su zo. Oh to shi kenan. Allah ya kawo su lafiya. Amin cewar Salman. Sannan ya kalli Hafsat ya ce Allah ya ƙara ƙarfin jiki. Amin ta ce a hankali fuskarta a haɗe sannan suka fita. Ada da take baya ta kira ta dawo ta tsaya ta ce anty. Ki daina ce min anty na faɗa miki. Ina so in cika miki maganar da na faro ne. Ina mai tabbatar miki matuƙar na samu dama sai na kashe ki. Idan kina so in miki rangwame, ki nisanci shimfiɗar mijina. Kar ki sake haɗa ɗaki da shi balle wani abu da zai ɗauke ki a matsayin mata. Ya kasance idan kin ƙi sai na tsiyayar da jininki. Ta so ta yi shiru ta tafi sai ta fahimci tamkar dai antinta ta zare ne, don haka ta ce wai anty kina da lafiya kuwa? Kin san me kike faɗa? Kar ki bari maganar kisan nan ta kama bakinki fa. Ba a bakina ba ne kawai, daga zuciyata ce kar ki yi jayayya da abin da ba ki san shi ba. Zan kashe ki tabbas idan kina gudun hakan, ki rabu da Salman domin mijina ne mallakina. Ko yau na buƙaci kayana zan kasance da shi. Cikin masifar Ada da kuka sani ta ce ya ishe ki. Ke mahaukaciya ce? Ke mahaukaciya ce, na fahimci ƙwaƙwalwarki ta daina aiki saboda kin ga ina tausaya miki akan halin da kika tsinci kanki ko? To bari ki ji, akan Salman ba zan ci kunyar fatali da duk wani sharaɗi da dokokin da ba na Allah ba. Ni kike faɗawa haka? Hafsat ta nuna kanta. An faɗa miki ke wace ce? Salman mijina ne kuma ina son shi ba zan rabu da shi ba, ki je ki yi duk abin da za ki. Ta ja tsaki. Ada kenan take magana cikin masifa da kishin da ta ji ya taso mata. Tana gama faɗin hakan ta mata kallon tara saura kwata ta fice daga ɗakin. Iyayen Salman ta samu a waje ta gaishe su cikin ladabi ta saki fuska. Amma duk da haka Salman ya fahimci ranta a ɓace yake. Kasancewar iyayensa sun ce za su tafi da gawar a binne a gurinsu. Sai ya sallame su ya ce zai mayar da Ada gida, zai wuce shago. Wai maganar da muka yi da antinki ce ta sauya min ke baby? Na tsani wannan sunan ya Salman, ta ce a shagwaɓe har da turo baki. Da kallo ya bi ta yana hango kishi a cikin idanunta idan har kuwa haka ne kenan Ada tana son sa ita ma. Wani irin murmushi ya yi mai cike da nishaɗi ya ce saboda me? Ni dai ba na so kawai. Har da sake shagwaɓarta da sauri ya ce an gama ‘yan matana. Yanzun dai yi min murmushin da zai ƙarfafa ni kafin in wuce shago. Murmushi ta ɗan kalli gefe cikin wani irin salo kamar mai jin kunya kumatunta ya sumbata. Cikin shauƙi ya ce I love you my heart, sai na dawo ko? Allah ya tsare ka ya baka sa'a cikin dukkan al'amuranka. Amin ‘yar aljanna. To me zan siyo miki? Komai ka kawo min zan so. Da gaske? Ko fara? Eh. To shi kenan sai na dawo. Ka kula da kanka insha Allah.
Ficewa ya tana masa rakiya har ƙofar gida ya tafi, sannan ta kullo gidan ta koma ciki ta fara aikace-aikacenta tare da buɗe ƙira'ar Ƙur'ani. Cikin suratul Baƙara zuciyarta babu abin da take yi sai tunano mata maganganun Hafsat. Ita kanta ta fara zargin wani ɓoyayyen al'amari daga yayar tata. Mama tana bacci ta yi mafarkin an biyo ta da wuƙa ana ƙoƙarin caka mata, salati take ta zabgawa a mafarkin tana gudu. Har dai ta gaji ta zube a ƙasa tana ja da baya daga zaunen tana salati. Hannunta ta ji kan wani abu, wai an ce wanda ruwa ya ci, ko bakin takobi aka miƙa masa sai ya kama. Wata sharɓeɓiyar bulala ta gani a gurin ta ɗauka ta ɗago shi ta sharɓa wa matar da take sanye da baƙin riga da niƙaf a wuyanta. Wacce ta ɗaga wuƙa za ta caka mata tana fyaɗe bulalar ta ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ƙara matar ta yi ta tashi kamar shirwa ta ɓace, a firgice mama ta farka tana ta salati. Daidai da lokacin da ta saba tashi domin sallar dare, subhanallah ta ce tare da karanto la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan ta karanta subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tana kammalawa ta tashi ta je ta ɗauro alwala ta fara gabatar da nafilfilinta. Yau lafiyarki kuwa Hafsat? Tun safe kike ƙudundune a ɗaki? Ko karin kumallo fa baki yi ba, cewar Umma. Muryarta da ƙyar take fita tana ƙara cukwikwiye fuskarta da hijab ta ce, Umma wuyana ke ciwo. Ko motsa shi ba na son yi, subhanallahi. Hala kin yi wata irin kwanciya ne. Kamar ba za ta yi magana ba sai ta ce, i Umma wash. Sannu bari in dubo ɗakin babanku ko za a samu maganin ciwon jiki. Amma ki tashi yanzu ki ɗan ci wani abu, bari in faɗa wa mamanku ma don ba ta sani ba. Ba ta amsa mata ba ta fice daga ɗakin ta wuce ɗakin babansu ta ɗauko mata magani ta bi gurin mamansu ta sanar da ita. Tare suka dawo. Ganin lamarin na Hafsat da gaske ne ya sa suka taimaka mata suka ɗaga ta tana kuka har da hawaye. Tana wuyanta wuyanta. Tea Umma ta haɗo mata ta bata tana hawayen munafurci tana sha. Yo na munafurci mana, wa ya aike ta? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.